Wani ɗan majalisar dokokin Amurka, James Raskin, ya buƙaci da a yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump gwajin ƙwaƙwalwa sakamakon kalaman da yake yi dangane da rikicin da ake yi da Iran. Raskin ya bayyana hakan ne cikin wata wasiƙa da ya aike wa likitan fadar White House, inda ya nuna damuwa sosai kan cewa kalaman na shugaban ƙasa na ƙara zama marasa tsari kuma suna ɗauke da barazana, musamman ma a lokacin da ake fama da rikici na ƙasa da ƙasa. Rahotanni suna cewa wasu daga cikin kalaman na Trump sun hada da barazana kai tsaye ta kai hare-hare kan Iran idan har bata amince da wasu sharuɗa ba, ciki kuwa har da buɗe mashigan nan ta Hormuz. Haka kuma wasu kalaman da shugaban yake yi a bainar jama'a suna jawo suka daga 'yan siyasa da masu sharhi, waɗanda suke ganin hakan na iya ƙara tsananta rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan kira dai na zuwa ne yayin da wasu 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat da ma wasu daga cikin masu ra'ayin mazan jiya ke nuna damuwa kan yadda shugaban ke tafiyar da lamuran tsaro, inda wasu ke dasa ayar tambaya kan ko shugaban ya dace ya ci gaba da riƙe mukami a irin wannan yanayi. To sai dai ɓangaren White House da magoya bayan Donald Trump sun yi watsi da wannan zargi, suna masu cewa kalaman shugaban na nuna ƙarfi da kuma tsayin daka wajen kare muradun Amurka ne, tare kuma da cewa ana ƙoƙarin siyasantar da batun ne kawai. Masana harkokin siyasa na cewa irin wannan muhawara kan lafiyar shugaban ƙasa na iya ƙara kawo rarrabuwar kai a siyasar Amurka, musamman ma a daidai lokacin da ake fuskantar rikici da kuma matsin lamba daga ƙasashen waje. Haka kuma suna gargaɗin cewa irin waɗannan kalamai na iya shafar yadda ƙasashen duniya ke kallon jagorancin Amurka. A gefe guda kuma, wasu masu lura da harkokin tsaro na cewa rikicin na Amurka da Iran na buƙatar kulawa da hankali, domin duk wani kuskure a kalamai ko kuma mataki na iya janyo babbar barazana ga zaman lafiyar yankin da ma duniya baki ɗaya. Sahura Usman, FVM Hausa International.